أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على محمد وآل محمد وعجل فرجه. Na'am, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Yan uwa, ina so mu yi magana akan wani hadisi mai matuƙar mahimmanci wanda ya kamata a ce iyaye sun ɗabbaƙa shi, ko in ce sun yi aiki da shi, wanda ya zo daga manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam cewa addibu auladikum ala thalathati khisal, wato ku ladabtar da 'ya'yayanku akan abubuwa guda uku. Na ɗaya shine hubbi nabiyikum, wato son annabinku, wa hubbi ahli baitihi, da kuma son iyalan gidan shi, wa qira'atul qur'ani, da karatun alqur'ani. Waɗannan abubuwa guda uku su ne waɗanda manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ya yi magana a kansu. Su ne ya kamata iyaye su ɗabbaƙa, ko in ce su yi amfani da wannan hadisi akan ‘ya'yayensu. Ya zo a ruwaya cewa ruwayar Hafiz Jalaluddin Suwiɗi. Hafiz Jalaluddin Suwiɗi ya ce akhraja Dilami an Aliyu ƙala, wato Dilami ya fito daga Imam Ali alaihi salam, ƙala sai yake cewa ƙala Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam, manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam yana cewa addibu auladikum ala salasati khisal, ku ladabtar da 'ya'yayanku akan abubuwa guda uku: hubbi nabiyukum, san annabinku, wa hubbi ahli baitihi, da kuma san iyalan gidan shi, wa ala qira'atil qur'an, da karatun alqur'ani. Fa inna hamlatul qur'ani, domin shi wanda ya riko da alqur'ani, fi dhillillahi yawman la dhilla illa dhilluhu, wato yana a cikin inuwar Allah ranar da babu wata inuwa face tashi. Wace rana kenan? Ranar alƙiyama, ranar da babu wata inuwa sai ta Allah. To shi wannan wanda ya riko da alƙur'ani yana cikin wannan inuwa, ma anbiya'ihi, tare da annabawa, wa asfiya'ihi, da kuma wasiyai. Ya zo da yawa marwaita sun yi magana akan wannan hadisi. Daga cikinsu Suwiɗi ya yi magana akan shi fi Ahya'il Mayyit, a cikin littafin shi wanda ake ce ma Ahya'il Mayyit, safa ta 4, jizi'i na 46. Sannan kuma ya ƙara yin magana a kan shi wannan hadisin a cikin littafin shi, wato so biyu za a ce kenan, ko kuma mu ce ya ƙara yin magana a cikin wani littafi wanda ake kira da Jami'u Sagir, shi kuma jizi'i na 1, shafi na 44. Bayan Suwiɗi an sami marwaita da yawa waɗanda suka yi magana a kan shi wannan hadisi.